Haka manzala ya ce tara mu'mina, haka ake so a ga muminai wajen tausayin junansu, ƙaunar junansu, son junansu, amincewa da junansu, taimakawa junansu, kaman gangan jiki ɗaya ne. Wannan hadisin yayi gabar, mun yi yamma. An wayi gari yanzu al'ummar musulmai kowa so yake ga ɗan uwan shi ya tozarta. Eh, ni kaɗai nake so, ni kaɗai in ga wani ya tozarta, wani asirin shi ya tonu, bana tausayin sa, bana jin kansa, bana kaza. Manzala ya ce ba haka ya kamata in dai muminai. Manzala ya ce zaka ga muminai a wannan ɓangaren suna jin kan juna, suna tausayin juna, suna ƙaunar juna. In ka ga ba a samu haka ba, to ba muminan ƙwarai ba ne, muminan baki ne. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah yake cewa zaka ga sahabi yadda ka san saboda ƙaunar ɗan uwan shi sahabi, yadda ka san sahabi ya durƙusa wani ya hau bayansa. Abdullahi dan Umar ya taɓa ganin wani tabi'i, ya ce a kuna ba wajen ka bani, ya ce ba ni da shi. Ya ce ayyana tabbatar da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙare. Ya ce mu lokacin sabon manzon Allah muna raye, idan ka hadda mutum a hanya zaka ce mai suna malam nawa ne ku a jikinka? Ba zai ce ma 10,000 ba, kuɗin gaba ɗaya zai cire ya miƙa ma, ka ɗauki iya buƙatar ka bashi sauran. Idan ka tafi da 10,000 ma zai ce to Allah ya kiyaye hanya. A lokacin gidan shi babu abinci, abinci zai siya, amma ya haƙure baka kai ka mora, shi ya zauna da yunwa.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Allah ya ce sahabban manzon Allah wa yu'thiruna ala anfusihim, Allah ya ce suna fifita buƙatar junansu, suna fifita buƙatar ɗan uwansu, walau kana bihim khasasa, ko da shi yana da larura, ba yi da lafiya, matarsa ba lafiya, ɗan shi ba lafiya, ya yadda ya zauna da matsalarsa, kai yayi maka matsalarka. Idan sahabi ba yi da lafiya, sahabbai za su shiga gidansa. Abdullahi dan Mas'udu ya ce mu kamo sahabi ya daddafa mu, mu matse shi jikinmu, mu kawo shi sallar jam'i, mu matse shi a tsakaninmu, a yi sallah kuma mu ƙara kama shi maida shi gida. Haka za mu yi mara asuba, haka za mu yi da azahar, haka za mu yi da al'asar, haka za mu yi da magariba, haka za mu yi da isha. Mu muke zuwa mu ɗauko shi a gida don kare sallar jam'i. Yanzu limami zai yi kwana 2 bai zo masallaci ba, za a tambaya me ya same shi ba. Ba wanda zai tambaya ko lafiya ko ba lafiya ba, a ce oho matsalar sai can. Ba shi rayuwar ba, ba ma mutum a masallaci ba fa, liman ma wani lokaci yanzu bai sallah babu wanda ya damu da matsalarsa. To sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka suke rayuwa ba. Aisha take ce a gidan manzon Allah idan muka so ya fara da sallah ba ma mantawa sai mu nemi plate plate mu zuba farin mu dinga miƙa makwabta ta katanga. Tace ɗayar mu za ta so ta tafi sallar Idi, ba ta doguwar riga na zuwa Idi, sai ta aika makwabci tana da guda biyu, sai ta miƙo mata ɗaya ta katanga, ta sa ɗaya, ɗaya ta sa ɗayan aje sallan Idi.